Za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah, ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi.
Ke?
Tun da kayi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara.
Ina kwana? Lafiya? Wani abu ne ya faru? Baba, na ga sai fushi kike ta yi. Me ya faru? Allah sa dai ba laifin ne muke ban sani ba.
Ai fushi ma yanzu na fara fushi da kai. Yanzu kai dan Allah ko kunya ba ka ji? Ka kai ka girma tubarkalla masha Allah har ka kai lokacin da zaka rinka sa gilas a idanka amma wai baka da mata aure? Wace irin rayuwa ce wannan?
Baba, maganan nan dan Allah dan Annabi abatta ana ta tai in Allah yadda na san za a huce gurin wata rana. In Allah yadda ba aure ne ba zan ba. Na sha gaya miki baba. Ni na daɗe na yi karatu na ja shekaru a haka ina sane. So nake na ga al'amura sun kankama na ɗan samu dama a hannuna na ga na fi haka kuɗi. Saboda aure yanzu baka da kuɗi akwai matsala gaskiya.
To kai yanzu hannu zaka gaya mata? Har yaushe kai girman da zaka gaya mun mace? Saboda haka aure ko kana so ko baka so ka yi aure in dai kana son farin ciki na a cikin gidan nan. Ina son ga 'yan jikokina a gabana kafin lokaci ya rai halinsa. Amma fi sabilillah abokananka daga mai 'ya'ya uku sai mai 'ya'ya huɗu. Amma kai ga kanan tubarkalla baka da mace. To ban yarda da wannan ba. In dai kana son farin ciki na.
Insha Allah.
Shikenan. Ga ma lokacin ya zo. Ga lokacin ya zo.
Umma,
Amina, lafiya ƙalau.
Bari ni in fita.
Ga lokacin ya zo. Wannan yarinya ya albarka, nitsatsiya mai hankali, ita nake so ka aura.
Kamar ya?
Kamar yadda na gaya ma.
Baba, ya kawai da gariya ta katilan aura, kawai cike na bisa billahi sai kuma ci kawai zan aure ta. Haba baba, wani irin abu ne, ba fa cewa ne ba zan auren nan ba, zan yi. Insha Allah ke jawar ki fita, kar ki ƙara katilan gidan nan. Zan nemo matar da zan auren Allah yadda baba dan Allah a bar maganar nan. Zan yi. Ba cewa ne ba zan ba fa.
Ai ba magana zaka nemo mata, na riga da na yanke hukunci. Yarinyar nan tare muke da iyayenta, tare muka taso, na san gidansu, na san tarbiyyarta. Saboda haka ita na yanke hukunci Amina zaka aura, ko kana so ko baka so.
Ya haka? Dan Allah kar ki min haka. Bari zan fita zan yanke shawara in Allah ya yarda abin da ake ciki shikenan. Kina ta zare min ido fita aka ce da ke ba sai dole sai kin ka talla gidan ne duk garin nan bayan da ake cin aura sai a gidan nan eh sai an kawo uwata saboda kawai a ja min matsala. Ki fita kar ki ƙara shigowa gidan nan ki ka talla. Baba zan dawo na da abin da za a yi in Allah ya yarda. Insha Allah.
Umma, daman na kawo awaran ne ko za ki?
To ai shikenan, ai ita awara san ta ake ko da yaushe, zuba min ta 200. In ci rabi kuma in bar masa rabi sai ya zo ya ci wannan awara taki. Ja'iri. A'a.
Sufiyanu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
A gida.
Harazimi, duk da dai ba gaisuwa ce ta kani ba. Zuwa ne in tambaye ka, wai dama shin akwai wata yarjejeniya ne tsakaninku da baba?
Kamar yaya?
Babata akan maganar kanwaka Amina.
Wani abu ne ya faru?
Ya ga abu ya faru kuwa, kawai yarinya daga zuwa ta ka talla, wai kawai babu, wai ta zo ta ce wai da ba akwai magana, wai ita zan aura, waye waye da sauransu, ana ta wasu maganganu, kuma na ga abin ne ma ake zama serious.
To alhamdulillah, ai ina ganin haka ai shikenan, ai to na maina tunda duk gidan nan da gidanmu da gidanku ai duk ɗaya ne.
Ta ina komai zai zama daidai? Kai ka fi kowa sanin yadda na tsani yan talla. Ya za yarinya tana ta yawo da bokiti ta nan ta nan, kowa ta gama zagaye gari ana ganin tana yawan talla, kuma kawai fi sabilillahi sai a zo ce ita zan aura.
Wa Sufiyanu, yanzu a kan ido na ka zo ƙofa gidan a gaba na ka riƙa cin mutuncin ƙanwata, to me 'yan tallan suka yi?
Me ka magana cin fuska a ciki? Tsakani da Allah ya zan kare shekaru fi sabilillahi ina ta jiran lokaci ya zo in kashe kala tsakani da Allah, kuma kawai fi sabilillahi ni yanzu da girma na har na fara abin nan, kuma sai a ce kawai ni za a zaɓa mun mata, ba ma ni zan ɗauka da kaina ba. To magana ta gaskiya, abin da yasa na zo na same ka, ina son wata hanci ne. Ka same ta kai mata bayani ba na so. Ka gaya kanwarka ta fita daga cikin hurumi na, magana ta gaskiya, saboda ni ba zan iya duban tsabar idan babata an gaya mata haka ba, saboda ina jin nauyinta. Amma ita idan ta zo ta ce ita ma ba ta so, kaga zance ya riga ya kare, sai a ƙyale ni.
To ai wannan ba ne kamata ma ka zo ka gaya, sai ka yi can ka gaya umma, sai ka ce ba ka so. Yarinyar nan ba ita ta kai kanta ba. Ai tana so.
Ya bai ta kai kanta ba? Yanzu ita daga gidan mu take. Ita ta je gidan mana, in bata je ta yi munafuncin ba, tana zuwa tana gaggaya mata, na san me take kitsa mata. Ya za yi a kurin ta zo ta ce za ta dan da ita aure, duk ga mata rututu a gari, sai a ce sai wannan. Wannan ita ce dai magana ta gaskiya. A gaya mata ba na so. Yawa, ita ce magana ta gaskiya. Sai na ji ku. Salamu alaikum.
Na san zan tambaye ki, amma kar ki sake ki min ƙarya, ki gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Menene abin da yake tsakaninki da Safiyanu?
Gaskiya ba komai.
Ba maganar ba komai ba ne. Ina son ki gaya min gaskiya menene abin da yake tsakaninki da Safiyanu. Domin yanzun nan ya zo ƙofar gidan nan ya sallama na fita. Na je cin mutunci ba irin wanda bai ba, shi an ce za a haɗa, mahaifiyarsa ta ce za a haɗa ku aure, shi baya so kaza kaza. Ina son ki gaya min gaskiya, kina son sa ne ke?
Wallahi tun ina ƙarama, duk sanda nake ganin ku, ina son sa a cikin raina.
Magana gaskiya in gaya miki baya son ki. Saboda haka ya ce baya son ki, a je a rusa wannan magana, a je a warware ta, shi kwata-kwata ba zai aure ki ba. Saboda haka wannan magana ina ganin abin zai fi mana sauƙi, zai fi mana maslaha. Matsayina na yayanki, kin sani ba ki da kowa in ba ni ba. Saboda haka ina mai baki umarnin ki je ki samu mahaifiyarsa ki ce a rusa wannan magana a warware ta. Saboda haka ki je ki ce ke ma ba kya son sa.
Komawa zan je in yi ƙarya kenan.
Wannan wace irin maganar banza ce? To kina nufin haka za ki aure shi baya son ki? Shi kenan da ya aure ki baya son ki, an ƙaƙaba masa duk irin wulaƙanci da mutuncin da ya ga dama sai ya miki. Daman ba son ki yake ba, kin ga ƙarshe sai ya sako ki ki dawo kin zama ƙaramar bazawara a unguwa. Ko kuma ya je dinga azabtar da ke, kina zuwa kullum kina kawo min ƙara, ki ta wahalar da ni. Saka kwata-kwata ba lamunta ba za a yi wannan auren ba. Saboda ki maza maza ki je ki same ta ki ce ba kya so. Ki ce ba kya son sa, aurewar auren. Maganar banza, ɗan autan maza ne shi? Ɗan autan maza da ce dole shi kenan sai shi za ki aura? Ana nuna muku inda za ku je ku kauce, inda ba za ku sha wahala kuna cusa kanku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Amina.
Na'am. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Ki yi haƙuri fa, kar ki ga na dawo.
To lafiya, me ya faru?
Daman na dawo ne na baki haƙuri akan maganan auren nan. Auren nan ba zai yi ba. Ni gwara na haƙura da maganan auren nan.
Subhanallahi. Kin daina son sa ne? Nan fa na zauna da ke, na tambaye ki Na ce kina son sa, kika ce min kina son sa. Saboda tun kuna ƙuruciya kika ce min kin yaba da hankalinsa da gayin da ike yi, gashi kuma mai karatu, mai ilimi, kuma mai addini. Kika ce min kin yaba, ke kina son zaki aure shi. Muka ƙulla maganan nan, yanzu kin fasa son nasa ne?
Gaskiya ya je gidanmu ya faffaɗa wa yayana maganganun da babu daɗi. Ni kaina ban ji daɗin abin da ya dinga faɗa wa yayana ba. Ya ce baya so na. Sai dai na dawo wajenki na zo na warware maganan auren da na yi da ke.
To abin da nake so da ke, yanzu ke kin daina son sa ne? To shikenan, tunda kina ƙaunarsa kina son sa, ki je ki kwantar da hankalinki. Insha Allah wannan aure za a yi shi. In kika ga auren nan ba a yi ba, to sai dai in ba na raye. Tunda ai ni na haife shi ba shi ya haife ni ba. Kar wannan magana da ya je ya gaya ɗan uwanki ta dame ki, kin ji ko? Kuma zai zo nan gidan zai tarar da ni. Zai same ni sai na tambaye shi dalilin da ya sa na yanke hukunci ya je muku haka. Kwantar da hankalinki, Amina.
To shikenan, na gode Inna.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Zan wuce.
Na gode sosai. To ki gaida gida. A'a, ka samu wannan yarinya ai ka jefa ka cafke. Yarinya da take ƙaunarka take son ka, ka fi son ka je ka auro min wacce ba ta son ka, a zo a yi ta dambar watsiya a cikin gidan nan. Ba zan yarda da wannan ba wallahi. Ba zan yarda ba. Allah kai mana jagora. Allah.
To, yanzu ya Sufiya ina ganin da ai shi kenan komai ya wuce. Komai ya wuce insha Allah. Tun yanzu haka ma na tura ta tafi gidan umman ta je ta gaya mata cewa ita ma daman ba son abin da take saboda haka a warware shi. Kowa hankalin kowa ya kwanta.
Kaga Harazimi, kar fa ga laifina, ina fa da gaskiya. Ta ya za a yi fi sabilillahi kai ka riga ka san halin da ake ciki. Kuma fi sabilillahi za a yi min wannan tsarin, kai ma ka san ba zan karɓa ba. Kuma ni na san halin mahaifiyata. Idan ta yi min dole ba na da yanda zan yi saboda ban isa ba. Duk hutsuna idan mahaifiyata ta ce ne abu dole sai na yi shi saboda ba za a ja min bala'i ba kurin a sana cikin masifa a zo a yi min dole uwata ta zo ta ce ga abin da zan yi na ƙi in zo in shiga matsala. Ka san abin nan duk mun yi karatun nan mun sani. Duk yanda iyaye suka kai ga abu, in suka ce maka kai abu in ka ƙi kana cikin masifa da tashin hankali. Yawwa, saboda haka ba zan iya abin nan ba.
Wai ita
Ai magana ce ta gaskiya gaskiya, gwara a san abin da ake ciki ba za a dake na hana ni kuka ba. Yawwa.
A farko na ga yarinyar nan ma fa Sufiya ne. Yarinyar nan kamar ƙanwa ce a gunka. Kuma tun daga rasuwar mahaifiyar nan tamu yarinyar tun tana ƙarama ta kyana ba irin tarbiyyar da ban bata ba kuma irin tarbiyyar ta da baka sani ba. Ina ganin mai abin ƙunshi a yarinyar nan. To amma tun da dai ka ce ba ka so shi kenan.
Amma ya shi aure dan fahimtar juna ne, ni ba fahimci juna ba, in ta fi kowa kyau ni dai ba haka nake so ba, tunda ni gashi ba ta yi min ba ni kawai a hakura. Magana ta gaskiya kenan, ni ka san da bana ƙarya, yawa ni bana ɓoye ɓoye.
Salamu alaikum. Ya Sufiyanu, na wuni.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
To shi kenan ina ganin dai ai ba wata matsala yanzu. Ba komai.
To shikenan.
Allah ya kyauta.
To sai mun haɗu. Assalamu alaikum.
Na ce ka kyauta. Na gode da abin da ka yi, sannu da aiki.
Baba, mene kuma?
Ai duk abin da ka je ka aikata an zo an same ni an gaya min. Yanzu ka kyauta kenan abin da ka je ka yi? Ka sami yayan Amina ka je ka ci masa mutunci akan maganar da muka kulla? Saboda Allah kai min adalci kenan? Kuma ka san amfanin zaɓin iyaye, ba zan zaɓa maka abin da zai cuce ka ba. Kuma kana da ilimi, kana da na addini, kana da na boko, duk ka haɗa kana da su, ne maka tarbiyya mai kyau. Amma in zo in ce ga wacce nake so ka aura ka ce kai ba ka san ta? Kana son raina ya mun fari kenan? To abin da nake so da kai, yarinyar nan mareniya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma ba su da komai sai wanta. Saboda haka hukuncin nan da na yanke shi za a yi, ita za ka aura in kana son ka ga farin ciki na. An ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Ita nake so ta zama matarka ta farko, ko da za ka auri wasu daga baya, to ta zama ita ce ta farko, uwar 'ya'yanka, matarka ta farko. Allah ya ce kana da iko za ka auri mata huɗu, inda Halima har ka yi kwarkwara. To ban hana ka ba, amma Amina ita nake so ka fara aure, in dai kana son ka ga farin ciki na. Kuma abin da nake so da kai, wannan gidan A nan za ku zauna a kun yi auren nan da sati ɗaya. Ni na amince a je a yi wannan aure nan da sati ɗaya nake so ma a yi wannan auren. Zan bar muku wannan wajen ku zauna. Zan koma can ɓangaren tunda da ban ɗaki a can da kicin zan zama na a can. Ba zan kuma zuwa nan ba sai kun gama ma cin amarcin ku gaba ɗaya sannan zan dawo. Ka zauna lafiya da matarka.
Baba, dan Allah dan Annabi ki mai ɗaukar ni fa ba wai wani abu ba ne yasa ni haka. Na dan zagaya ne na je ne masa barazana saboda in samu izo a biyo a dan lallaba abubuwan nan zo su wuce, saboda ni gaskiya ba na santa. Kuma na san ina gaya miki in kika hau zafi ba lalle ki karɓa ba. Baba yanzu a ce tsakani da Allah sai a ce Safiyanu mijin mai aura. Kin ga ai na faɗo tsakani da Allah.
A'a, dubu nawa aka yi da mijin mai aure da mijin mai goro da mai mijin tallan biredi. Duk ai neman arziki suke, da a ce yaro yawon banza yake ba, ai gwara a ce sana'a ake yi, ai sana'a take ba yawon banza take ba. Saboda haka wannan hukuncin da ya yanke shi za ka hau kai in kana son ka ga daidai a rayuwa. Tunda ni na haife ka ba kai ka haifa ba ko? Kuma alkhairi ne wannan auren naku, domin ni na hango abin da na hango.
Shikenan ki haƙuri. Allah ya sa kai ku alkhairi.
To amin yau kuwa yanzu kai min tunani mai kyau, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. Mai uwar naci. Mai uwar maita, uwar mayu da naci. Mai uwar naci. Ki yi dariya, wato burin ki ya cika ko? Kin sa an ƙaƙaba min ke. To kar ki ɗauka cewa faɗan ya ƙare. Yanzu ma aka fara shi. Saboda haka abin da na faɗa tun farko yanzu ma har yanzu haka nake. Ban canja ba, ban sake ba. Ina nan akan bakana. Ban karɓe ki ba. Na haƙura ne saboda mahaifiyata. Saboda duk abin da nake ita dole sai ne mata biyayya. Saboda ina son zauna lafiya. Ba dan haka ba da biki zo na a nan gurin ba. Saboda haka ki sani. Yanzu haka zan fita falo. A can zan hantse. Ki kuma ki baccin ki a nan. Kar kuma ki kuskura ki biyo ni. Kin dai ji abin da na gaya miki. Sauran bayani ke ji su da safe. In Allah ya sa kin gani. Assalamu alaikum.
Allah na gode maka da ka tabbatar da aurena da masoyina. Ya Allah, ka karkatar da hankalinsa izuwa gare ni, ya karɓe ni a matsayin matansa. Ya Allah, amma fa ina cikin tashin hankali.
Assalamu alaikum. Biyar Allah lafiya? Daga kina ta fushi kina ta abun nan. Me faru? Ki gaya min ko zan iya taimakon ki, ba matsala ba ne.
Kaga wai mai ɗinki na ne na kawo mishi ɗinki sati 2 da ya wuce. Wannan wani irin abu ne? Ya sa ni gaba ɗaya sai kunya nake ji. Ko kiran waya na in na kira shi baya ɗauka.
Subhanallah. To ai na san shi, haba kyakkyawa. Ai ba zan so kyawawa irin ku ana bata musu rai ba. Duniya ai sai ta girgiza. Bari ki ga, bari in yi maganin sa. Bari ai na san shi, bari in kira shi. Assalamu alaikum. Kai Sa'adu, don wulakanci sai zabga maka kira ake ka ɗauka? Eh, haka ake yi. Ka zo ka aji bayar Allah a bakin ofis ɗinka gashi tana ta jiran ka baka zo ka bata ɗinkin ta ba? Wa ya gaya kai baka san illar munana wa kyawawa ba ne eh? Tsakanin da Allah, gwara duk munana ka tara musu gajiya amma dai kyakkyawa ba zan jure ba. Da kyanta da komai ka zo ka bata mata fuska haka ake yi? Malam ka zo ka bata kayanta. Okay, to tana bakin ofis ɗin yanzu tana jiran ka. Ka zo ka kawo mata. Tunda ka ce ka gama kawai ka zo ka yanzu kawai ka zo ka kawo. Ni ba ruwana ba zan wani ji uzurin ka na wancan ba.
Shikenan, tana jiran ka. Ki haƙuri, gashi nan zuwa.
Ni kawai idan ma bai ɗinka kayan ba, ya zo ya bani kayana. Ka san sati nawa ina jiran shi kuwa? Biki fa ne fa da mu. Amma ya zo ya ɓata min rai, ya ɓata min lokaci, ga ƙawaye can na jira.
Karki da ni, baki da matsala. Ai zai zo, tunda na gaya masa ya san ni. Dole zai zo ka miki kayanki. Yanzu yanzun nan kuma.
To yanzu ya ce zai zo.
Haba, ina kusa ba.
Amma na gode sosai wallahi. Amma dai ka tabbatar zai zo ko?
Zai zo yanzu. Haba, hakkinki ya ƙara fitowa. Dai ki gani. Amma hakurin fi sabilillahi da zo a saka ki, a zo a saki fuskar ki fuskar shanu. Eh? Masha Allah. A nace ba?
Na?
Da Allah nace gaskiya da ce son samu ne da na ɗan so in ƙara ganin ki ko yaya?
To. Zai iya yiwuwa ai.
Kin san ganin kyakkyawan abu yana da daɗi, ido yana ƙara lafiya. To ta yaya zai iya yiwuwa?
Ka ji ta hanyar da kake so.
To inda zai yiwu ranki ya daɗe da sai a bani ko da lambar waya ne, ina ga ita ce hanyar mafi sauƙi.
To shi ya fi komai sauƙi ai.
To masha Allah. A sa min hannu. Yawwa. To godiya nake, bari in zabgo miki kira. Sai ki saving ko?
Hello?
Ranki ya daɗe.
Na karɓo ɗinkin ne. Amma ka san menene? Wallahi mutumin nan fa bai gama min ɗinkin gaba ɗaya ba. Ka san gaba ɗaya kala biyar ne. To yanzu wai ya ban kala uku, gobe in dawo in karɓi kala biyu.
Subhanallah. Wannan mutumin fa in yi wasa wato zan tayar masa da hankali sosai.
Eh, ba laifi, ya yi ƙoƙari, kuma a haka ma duk godiyan kai zan yi wa, saboda ba dan kai ba wallahi na san ko kala ɗaya ba zan samu ba.
Ai kin cancanci a miki sama da haka ma.
Yanzu ka san menene? Ina so na ganka.
Da gaske?
Eh mana.
A'a, ni sai yanzu nan ma sai in taho. Ina kurkusa da ke ai.
Eh, kawai ka zo mu haɗu a mota na. Mota na yana ƙasa.
To ganna, ganna. Ganna zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ranki ya daɗe.
Sai yanzu.
Tuba nake, ai wato a guje na taho ne. Ba na so in ce da ke ba na kusa ki tafi.
Ni ban yarda ba, tun ɗazu fa nake jiran ka.
A yi haƙuri, a yafe mu. Komai lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya wato ba ƙaramin daɗi na ji ba da kin sake kira na. Kin ce na zo. Allah sa dai ba wani laifin aka kuma miki ba.
Ko ma dai me dai a shirye nake dai, me kuma kike so yanzu a miki?
Dama na kira ka ne saboda in maka godiya.
Bayan wanda kika yi min kuma za a ƙara min wata.
Wallahi ka san menene? Na ji daɗi sosai. Saboda ka ga fa kala uku ya bani. Kuma kala biyar ne gaba ɗaya kayan, to ba dan irin ka taimake ni ba ko kala ɗaya ma ba zan samu ba.
Allah sarki.
Shi sa na yi farin ciki na ji daɗi sosai fa nake gaya maka. Na gode.
Alhamdulillah. Amin, aikin cancanci haka gaskiya, ni ma ba ƙaramin mutunta ni kika yi ba da har na ji godiya daga bakin wannan zuƙeƙiyar. Eh, godiya hawan hawa. Ai sai godiya gaskiya, Allah saka miki da alheri. Ai ba komai, kin cancanci haka tunda ke yanzu me kike nema a duniya Allah bai baki ba. Ai komai kun samu.
To kai ma ai komai Allah ya baka. Kaga kana da kima, kana da daraja, ga kyau, ga kwarjini.
A'a, ke dai a sha'ani. To na gode Allah, ni ma Allah ya bani daidai nawa. Amma dai akwai abin da ni bani da shi gaskiya.
A to ai kai ba za ka gani ba. Wanda yake tare da kai idan ya ce maka kana da kaza to ka yarda, saboda kai ba za ka kalli kanka ba. Ko?
Ina ni ba na sabon kyawawa, wane ni? To yanzu misali, kin ga dai duk namiji zai so a ce in yana da dama a ce ya samu mace kyakkyawa mai tarbiyya mai ɗan abin Nana, ko ba haka ba, a ce shi ma ya riƙa sata a gidansa yana gani yana jin daɗi. An ce ana son ta gaban mota. To ni gashi ni aka saka a gaban motar, ke da ban motar taki. Ƙarewa ma ke.
Kana nufin baka da mata ne?
Eh, gaskiya ina da aure. To amma dai ai dai ba irin ki nake da ita ba ko?
A'a, ba dai ka so ba.
To yanzu misali, yanzu kyakkyawa kamar ki, ni yanda bani da kuɗin nan kin ga ai ba za ta zo gidana ba, ko ba haka ba?
A'a, kai dai kawai ai sha'ani. Yanzu dai in tambaye ka, ka faɗa min gaskiya. Kana so na ne?
A guje ma? Yo ni me zai ai daga ganin farko, ai daga ganin gigiwa ta ai kin san soyayya ce ta saka, amma kawai dai abu ne ba yanda za ka yi. Irin an ce da wai menene makaho aka ce da shi ga ido ya ce wari yake yi. To ya zan yi? Amma dai kam tabbas zan so a so ni.
A'a, sai dai in baka so na. Amma in dai kana so na ai ni an wuce gurin, ni soyayya nake buƙata kuma babu wata mace da tafi ƙarfin ɗa namiji. In dai da soyayya.
Yo ni ranki ya daɗe, in dan ta ni ne ko yau kika ce in fito ai fito zan fito. Kawai dai in dai ba ni da kariya ne yi mana.
Ko yau? To shi kenan ka fito.
In fito? To sai dai kawai dai.
Akwai me? Akwai matsala?
Ba matsala, ba matsala, ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Ba komai ka tabbata?
A'a, ba
Shi kenan. Yanzu za ka fito dai ko?
In dai kin ce na fito da fito ki ni fitowa zan yi. Fut kuwa.
To shi kenan. Yanzu ina zan ajiye ka?
A'a, ni ko ina kika ajiye ni, inda kika wurgar da ni ai ni gungura zan yi ƙarasa.
A inda kake so nan zan kai ka, ko gida ne ma zan iya ajiye ka. Ai kai yanzu mai muhimmanci ne a
Allahu akbar kabira. Masha Allah, to bismillah waje waje zan tuna miki hanya. Ina kallon ki kamar ana tuƙa ni.
Zauna.
Ranki ya daɗe.
Ka zauna mana, ina son maka bayani, kuma kana son maka sai shi kenan. To shi kenan. Ka kalla gidan nan.
Na ga gida. Gida ya yi kyau gaskiya.
To gidana ne. A nan za mu zauna idan an ɗaura mana aure da kai, ya maka?
Gidanki ko gidanku?
Gidana dai.
Mugun yi ma. Wannan ya za a ce bai yi ba tun daga waje gida ai ya burge ni. Yanzu ke ranki ya daɗe bayan mota kuma har gida gare ki.
Ƙwarai kuwa.
Ni ji nake kamar mafarki nake yi, kamar ba gaske ba. Ni anya ko ban fi kowa sa'a ba daga fitowa haɗuwa ɗaya bugu ɗaya kuma har na samu karɓuwa har an fara kana na ana maganar aure.
Ai ba za ka gane ba. Idan na faɗa maka irin yardar da na baka a rayuwa ba za ka taɓa yarda ba. Na yarda da kai sosai kuma insha Allahu ci gaba yanzu ka fara gani a cikin rayuwarka. Ka zauna mana.
In dai zauna ɗin. To bari in zauna tunda an ce in zauna. Masha Allah.
Ni fa na ga gabaki ɗaya kamar tsoro na kake ji, ka kasa sakin jikinka dai.
Ai dole ba zan iya sakin jikina kai tsaye ba ranki daɗe, saboda ni har yanzu ji nake kawai ba ni ba ne. Duk da dai kin ce in shigo na shigo, an ce in zauna na kuma zauna, na ga dai har yanzu dai ni ɗin ne, amma dai mamaki nake da dai.
Shi kenan. Kana ji?
Na.
Alkhairai irin na wannan yanzu ka fara gani a cikin rayuwanka bi iznillah. Ka kwantar min da hankalinka. Ka ji?
Masha Allah. Ma na ji daɗi. Allah ya tabbatar da alheri. Yau ban san wace irin gundume mai addu'a ne ba da na sa'a na ci karo da ke haka.
Me like ne kuma nake ji. Shi kenan. Bari in ɗebo maka ruwa. In zo in maida ka har gida, har ƙofan gida.
Wani kai.
Don Allah ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Don Allah ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi.
Ke?
Tun da ka yi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara Habiba.
MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma sabon injin ban ruwa, wato water pump kenan. Sabo mai inganci da nagarta wanda yake amfani da hasken rana sola, kamar yadda kuke gani yana zuba ba ƙaƙƙautawa. Matuƙar akwai haske a gari to kana da ruwa a gonarka. Maza a hanzarta a nemi mu a wannan lambar waya da muka ɗora domin samun wannan sabon inji kuma ingantacce wanda zai taimaka wa nomanmu na rani har ma da na lokacin damina. MJD Global Concept a shirye muke domin mu kawo muku dukkanin kaya ingantattu na aikin noma a kowane lokaci kuma a kowane yanayi da ake ciki. Wannan inji baka da buƙatar neman wasu abubuwa da suka shafi mai ko ko diesel ko ko gas. Idan har da akwai haske a gari komai ƙanƙantarsa to tabbas za ka samu ruwa a gonarka. Injin baya cin guri kuma yana da inganci yana kuma da ƙarfi ba kuma ya ƙaƙƙautawa. Kamar yadda kuke gani yana zubar da ruwa mai matuƙar yawa a ƙanƙanin lokaci. MJD Global Concept Limited. Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.